Tashi kun kiɗa.
Ashe dai so yana da san kulawa, kamar shuka da ruwan da ke yafawa, kamar saraki kan ɗauki da dogara, kamar mayaƙi da takobi a filin daga, kamar mata masu lalitar daurawa, kamar ruwa da da mai jirgi gun shayarwa. Wallahi so masifa ne, ara da so bala.
Na so ta tun muna yarinta, kana ina yawan kishinta, akan ta ban gudun yin wuta, wuri nake ta zammin mata. Sai na yi dare cikin tafiya ta, kuncin rashin ta yafi na bauta. Na so ta yanda so ya hukunta, mun faɗa mu kan sasanta. Na rayu ne da soyayyarta, da duniyar gaban da irinta, sunanta sahiba.
Ya zan yi da soyayyata, na tambaya, na rabu da soyayyata ta gaskiya, ya zan yi da raina? Mun saba da ita, mun zama jini da hanta. Ko aikin gidansu ne ke a madadinta. Na ba ta lokacina, na ɗau nauyin karatunta. A haka na tara kuɗin sadakinta, na kai wa abbanta.
Na faɗa soyayya da ita tun ban san me so ba. Ita ce malamata a fagen so ba da rubutu ba. Ita ce gwanata tun ƙuruciya ban kamar ta ba. Tun ina ɗaukar wasa ne sai na gane so ne. In ban ganta ba bani da walwala, sai gani ga ta zo ne. Na kan shiga ko ina gidansu, ta ɗauki gidan mu yana so. Ai.
Kai! Ku tsaya!
Ku dakata. Kar ku aikata. In kun yi kun wauta. Ku yi tawakkali, ku bi a hankali, yanzu zan muku misali. In ku ne ya za ku yi, in kai ne ya za ka yi. Na samu kaina a fage na ƙauna, kullum raina yana ƙuna. Kuka na zuci ya sani kunci har ya fito idanuna. Ni dai ta muka ɗauki alƙawar akan cewa ba abin da zai kawar. Batun aure na da ita mun tsayar, amma a yanzu babu wagga maganar. Zance na aure muke da ita har muka je ga.